Shahararren marubucin nan wanda ya rubuta Sara, Ɗan Bokon Ƙauye, Waye Ni, tare da Sanadinki da ma sauransu, ya fito midiya yana mai bayyana wa al'umma cewar ba zai ci gaba da rubutawa Royal City Film Production labarinsu ba mai suna Sanadinki idan har ba za su ɗauko jaruma Aisha Najamu Izzar So ba. Duk da dai ba mu san dalilin yin hakan ba, amma Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga kaɗan daga bakin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Idris Saraki Aliyu, kuma ƙaramin marubuci a Hausa Industry. Dalilan da suka sa na ce ba zan ci gaba da rubuta wa Royal City Film Production labarin su ba mai suna Sanadinki, dalilai guda biyu ne zuwa uku. Mai sauraro, kafin ka ji wannan dalilai guda uku, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin mu ci gaba da sanar da kai abubuwan da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Hausa Film. Dalili na farko, jarumar da take jin wannan fim ɗin mai suna Fauziya Bello. Allah ya mata cikawa, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya bawa iyayenta haƙurin rashin ta, amin. Bayan ana ta cece kucen cewa aiki ya tsaya, sai muke kawo shawara a za a iya ci gaba da aikin, sannan kuma za mu iya ɗaukan wata jarumar mu ɗaura ta akan wannan aiki. To sai na duba na gani cewa a yanda wata yarinyar wacce muka rasa take wannan aiki tana ƙoƙari sosai, to amma me yasa yanzu ba za mu nemo wacce za ta iya maye gurbin wannan? Shine ne tunanin cewa ya kamata a samo jaruma wacce za ta maye gurbin waccan, wacce za ta yi aiki mai kyau. Sai na duba na bincika, babu wata yarinya da ta dace da wannan aikin illa Aisha Najamu. Ita ce idan ta hau wannan role ɗin fim ɗin za ta taka rawar da ake buƙata. Ina fatan mai sauraro kana biye da mu, kada dai ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin mu ci gaba da sanar da kai a duk lokacin da muka bankaɗo wani labari ko wani ɓoyayyen abu a cikin wannan masana'anta ta fina-finan Hausa, za mu sanar da kai. Dalili na biyu kuma shine a lokacin da na kawo wannan shawarar sai suka yi biris da ita, sakamakon sun fitar da wacce suke so ta wannan fim ɗin, wato suna so su ɗaura Maryam Yahaya ne akan wannan fim ɗin. Ban yi musu gardama ba ko wata wata, na ce to Allah taimaka, yanzu sai mu sanya abubuwan da za a shirya a gaba. Sai aka ce an yi magana da Maryam Yahaya, don haka za mu je Kano mu same ta mu tattauna a tsara abubuwan da ya kamata a yi. A ranar da za mu je Kano domin mu samu Maryam Yahaya saboda mu tattauna, sai ake kira na a waya ake sanar da ni cewa Maryam Yahaya ba ta Kano, tana Abuja wajen wani location suna shoot. Sai aka ce ta zo gidan sauƙi, sai muka shirya domin mu je Abuja mu same ta. A lokacin da muka tafi akan hanya, ba zan manta ba abin da ya faru. Mu biyar muka tafi, da ni da Aminu Ala Furucin So da M Sultan da Umar M Kauna da daraktan mu Musa Mai Rabo. Mai sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Insha Allahu idan kana biye da mu sati mai zuwa, idan mai duka mai komai ya yarda, za mu kawo muku ci gaban wannan labarin domin ku ji abubuwan da suka faru da ma abubuwan da suka faru akan hanyar kafin su je domin su ga ita Maryam Yahaya din. Insha Allahu za ku ji. Sannan kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin za ku ci gaba da jin ire-iren waɗannan labaran da suka ɓoye a cikin wannan masana'anta ke ta fina-finan Hausa da dukkan wasu abubuwa da suka shige muku duhu. Za ku iya turo mana tambayoyi, mu kuma za mu amsa muku tambayoyinku ta kan wannan lambar. Idan za ku turo da tambayoyinku, ga wannan lamba da kuke kallo akan wannan screen. Waɗanda kuma suke sauraron audio, za mu faɗa musu lambar, ita ce 070 69 14 79 30. Mun gode. Tashar mu ta Saraki Movies TV tana godiya ga masu bibiyanta.